Shamsa Lala ne ga Shamsun Tigo tare da DMB ma wayo mu arewa. Yankin arewa ana ta kashe mu, kuma gwamnati ta yi ko in kula, 'ya'yanta suna yin kuka.
Yankin mu arewa ana ta kashe mu, kuma gwamnati ta yi ko in kula, 'ya'yanta muna yin kuka.
Yankin mu arewa ana ta kashe mu, kuma gwamnati ta yi ko in kula, 'ya'yanta suna yin kuka.
Kuka muka kawo ma ya lillahi buwaye, domin kuwa kai ɗai ne ke iya gane masoyi. Yankin arewa yau sai cutar mu ake, ba za na rufe ba, cibi bai ɓoyo a ranar wanka.
Yankin mu arewa ana ta kashe mu, kuma gwamnati ta yi ko in kula, 'ya'yanta suna yin kuka.
Muhammadu DMB ne ma ba ni rufewa. Yanki na uwa da uba mai zai sa in yi gujewa. An kasa rabewa saƙa ta zare da abawa. Batun manazarta hannu ɗaya bai iya ɗaukar jimka.
Ni ma Shamsu Tigo na zo na karanta. Manyan mutaya zan iya tantance managarta. Suna kallo su duka yau aka yi mana keta. Sun kasa kula mu balle na ji za su zame mandarka.
Yankin mu arewa ana ta kashe mu, kuma gwamnati ta yi ko in kula, 'ya'yanta suna yin kuka.
Matasa da bayawa mai she su marayu, wasu mu muna kallo sun zama to gajiyayyu. Kuda ba kwa so Allah ya aminta marayu, amma ku sani fa haƙin jama'ar ku aka yi kun ɗauka.
Na kasa na gane laifin waye a taƙaice. Manya na siyasa ko sarakuna dan na nazarce. Muna kallo yau ke mata mu an mana ƙwace. Wayo ne arewa mata da mazan mu muna yin kuka.
Yankin mu arewa ana ta kashe mu, kuma gwamnati ta yi ko in kula, 'ya'yanta suna yin kuka.
Ina malaman yanki da suke ta kirana, su ce mana Allah ya ce to sai ku tunana. Ina ma'anar zaluncin da ake mana ɓarna? Ku zurfafa hange yankin ma a gyara nisan barka.
Yankin arewa ana ta kashe mu, kuma gwamnati ta yi ko in kula, 'ya'yanta suna yin kuka.
Yankin mu arewa ana ta kashe mu, kuma gwamnati ta yi ko in kula, 'ya'yanta muna yin kuka.
Yankin mu arewa ana ta kashe mu, kuma gwamnati ta yi ko in kula, 'ya'yanta suna yin kuka.
DMB on mix.